Sauraro, Assalamu alaikum. Barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin cigaban karatun littafin mai suna Masu Kuɗi, mallakar Ummu Sadiq, tare da ni Khadija Bashir Dabai. Ita kuwa ba su san kallon kowa kawai take ba, ita kaɗai ta san me take ƙullawa. Abba da Abi da suke ne a mota ɗaya. Abi yana waya da mahaifin Mubina. Bayan ya gama ya sake duban sa. Abba ya yi, "Alhaji, lafiya kuwa?" Ɗan jijjiga kai Abi yayi. "Ka san jiya na ce akwai yarinyar abokinmu da za a ɗaura wa aure a yau ko?" Girgiza kai Abba yayi, "I, na tuna." "To ita ce wai saboda wulaƙanci irin na mazan wai ya fasa, dama ƙawarta yake so, ya ga tana masa wulaƙanci shine ya dawo kanta. To wai yanzu ƙawar ta dawo tana son sa, za ta aure shi, shine ya fasa wannan." Murmushi Abba yayi, "To shine ni ina da shawara, amma mu isa masallacin tukunna." To Abi ya ce, dan mutum baya ƙin ta mutum. Masallaci ya cika tab, amma wurin da aka tanadarwa manyan mutane irin su gwamna yana nan wayan. Bayan an zazzauna cike da mutuntawa aka shiga gaisawa, suna nuna farin cikin amsar gayyatarsu da ambasada yayi, kuma a nan ne manyan mutane da yawa suka gansa kuma suka sha mamakin ashe Bahaushe ne ya mulki Turawa. Kafin isowar waliyan amarya ne ambasada yayi magana da gwamna, duk da bai san waye lakcara ba, amma bai aminta a tozarta ɗiya mace ba wacce ta shirya wa zaman aure. Sosai gwamna ya aminta da abin da ya zo masa da shi, kuma ya yi murna da ya gano alkhairi ya tunkuɗo masa, duk da a matsayinsa kowa yana ganin ya fi ƙarfin komai, to ba lallai a gano a jingina masa ba. Tawagar ango da suka kammale a gefe ce ta fara gaisawa da tawagar amarya da suka ƙaraso a daidai lokacin da aka yi da su. Gaisawar mutunci aka shiga yi, da haka aka ɗaura Ashraf da Azima, sannan wata sabuwa kuwa ta tashi ta ɗaurin auren Muhammad da Fatima. Mamaki abin ya basu, domin kowa bai san ɗaurin auren biyu ba ne, amma da yake abin na manya ne ba wanda ya isa ya ce nawa kuma aka yi ko kuma ya kuka yi haka. Hannu ne ya yi wa Ashraf yawa saboda son gaisawa da shi kuma a masa Allah ya sanya alkhairi. Wata fuska ce ta ƙaraso har guda biyu ta bashi mamaki tare da ɗaure masa kai. Wajen Ashraf suka ƙaraso, na tsakiya ne ya ba Ashraf hannu yana faɗin, "Yaya, barka da taro, Allah ya sanya alkhairi, ga abokaina ku gaisa." "A'a Nasir, ka ce kai ma gayyatar ka daban." "To na gode," Ashraf ya faɗa yana ba su hannu tare da musu godiya. Sannan su ma suka koma motar su kafin gayyar ta fara tafiya, saboda za a je gidan su amarya a gaishe su. Kallon Salman Mansur yayi yana ciro wayarsa yana nuna masa, "Abokina, kalli nan." Kallon yayi kamar yadda ya ce, "Ai matarka ce." "Eh, na sani, kalli waɗancan yaran," ya faɗa yana nuna Nasir. Kallon su yayi sannan ya sake kallon fuskar wayar. Suna kama sosai da biyun gefen. "Ni ma haka na gani wallahi, da tana da 'ya'yan 'yan uwa na ɓangaren abbanta da na ce ko su ne." Girgiza kai Salman yayi. "Ka san fari akwai sharri, yanzu sai ya haɗa muku dangantaka ta wanda ko a mafarki baka san shi ba." Dariya yayi, "Allah ya shirye ka Salman." Bayan sallamar mutanen da suke a nan wajen sai aka ɗunguma gidan su Azima. Ambasada ne ya dubi Alhaji Mansur ya ce, "Ka kira mahaifinta ya ji abin da muka aikata." Dariya gwamna ya ce, "Ai ba zai ce komai ba ma, sai dai ma ya yi godiya domin shi ba shi da ɗaukan zafi." Kiran nasu aka yi suka sanar masa. Farin ciki ne ya lulluɓe shi, nan take ya fara godiya ga mutumin da bai san shi ba tare da godiya ga amininsa waɗanda dan sun mishi irin wannan sadaukarwar babu mamaki. Gidan su Azima da ya kamar ya fashe da mutane, angwayen suka yi wa tsinke cikin manyan motocinsu da suka ɗauki hankalin 'yan mata, 'yan gayu, 'ya'yan masu shi. Ba ma yadda suka ji an ce ai waɗannan 'ya'yan gwamna ne, wannan kuma wane ne, ai nan da nan hankalinsu ya tashi, aka fara gyara kwalliya, ana saita wuyan riga. Amma abin da ya basu mamaki, ko kallo basu ishe su, ta manya kawai suke, ana ta gaisawa cike da barkwanci. Wata katuwar baranda aka musu jagoranci suka shiga, manyan mata ne tsofaffi zazzaune. Aka ga kakanninta duka ɓangare huɗu. Cike da mamaki suka fara gaishe su suma suna amsawa da sa musu albarka. Masu bidiyo da hoto kuwa ai sai ka ɗauka ɓarin kwanuka ake saboda ƙarar kyamara. Birkita musu tunani Hanif yayi saboda kuɗi ne yake fitowa da su daga jikinsa yana zuba wa tsaffin da. Ai ihun da yara suka saka ne yasa aka yi wa wurin dafifi ana kallo. Ganin haka ai sai sauran suka fara saka hannu a aljihu suka rufa wa babban yaya baya.
Mama aka je aka janyo ta zo ta gani. Albarka kawai take saka musu. Kusa da ita Mansur ya matsa ya kama hannunsa ya sa mata abu ya rufe ya matsa. Buɗewa ta yi sai ga mukullin mota. Guda aka fara yi, cike da mamaki take kallon Salman dan bata san shi ba sosai. Allah ya maka albarka, ya kyautata ƙarshenka, ya taimaki iyayenka. Wani duka addu'ar ta masa har sai da zuciyarsa ta amsa, yayin da mutane suka amsa da kuwa amin. Murmushi kawai yayi har wurin Azima da Ashraf suka ƙaraso, ya kama hannunsa. Na gode abokina. Girgiza kai yayi, ai mahaifiyar matarka mahaifiyar mu ce, don haka babu komai. Baki Azima ta buɗe za ta yi magana, ya dakatar da ita, don haka ta yi shiru kawai tana murmushi. Abin alkhairi da ya wakana a gidan har labari da hotuna sun shiga duniya. Kafin ka ce mai wayar Ashraf ta fara shan kira, amma da yake a silent take ba wanda ya ji. Daga nan reception suka wuce, wanda ba su san da shi ba sai da suka fito a gidan su Azima, sannan Salman ya ce shi ma a biyo shi ko ya yi kuka. Sun sha mamakin irin hall ɗin da ya kama, kuma an shirya komai. Bajewa suka sha hidimarsu a nan, dan ko gidan ba su koma ba. A gidan su Ashraf kuwa sosai Momi ta shiga farin ciki ganin yadda mata suka cika mata gida. Wannan tana wane wannan, wannan tana wane ke. Zuwan Hajiya Rabi'a su duka ne ya bata mamaki. Bata gama shanye shi ba ma sai da ta ga yadda suka wa juna, ta shaida duniya zancen banza ce. Hidima ake ta gudanarwa sosai. Katon gidan Abban Ashraf da yake a layin aka buɗe masa, aka shirya masa shi sosai, ga abinci na musamman an tanada a cikinsa. Daga wajen ɗaurin auren sai nan cikin bakin har da gwamna da tawagarsa da ambasada da ya zame musu ɗan uwa lokaci guda. Momi ce da yayarta kawai suka shigo gidan, ba jimawa sai ga su Ashraf. An dawo daga kwasar addu'a, masu hotunan da ke cikin gidan aka shigo da su. Dan angon da abokansa suka shige cikin iyayensu aka yi ta haska su. Bayan Mansur ya ja, ya yi wa wani mai hoto raɗa ya nuna masa wanda yake so a ɗaukar masa, domin ko me ake babu shi a ciki. Da kuwa dabara sai da mai hoton nan ya ɗauko masa shi, ɗauka mai jan hankali. Amsa yana murmushi ya ce, CD ɗin ciki da kaya aka yi. Girgiza kai yayi, yau na saka shi, kana da wani? I, ya ce yana sa hannu a jakar wuyansa ya ciro wani a ledarsa. Yauwa abokin saƙa, ka bani wannan zan biya. Cikin sauri ya karɓa ya ciro ya bashi. Juya CD ɗin ya sa aljihu sannan ya miƙa masa wayarsa. Mota ta yi nisa, saka akawun ɗinka a nan. Amsa ya saka ya miƙa masa. Cikin sakanni ya ce, duba wayarka. Kafin ya ciro wayar ma shi ya bar wajen. Dubawa ya ga kuɗin da ya saka masa, sai da ya kusa faɗuwa ganin ogan aikin nasu yana tunkaro sa yana zare ido, ya sa ya yi maza ya mayar da wayar, ya janyo kyamarar gaba, shi ma ya ci gaba da aikinsa. Kai, me kake cewa wancan? Ya ji saukar muryarsa. Cikin ɗan rawar jiki ya ce, babu komai, hotunan kawai yake kalla. To bana son shishshigin tsiya, in wani abu ake so aka muku magana ku gaya mini. Duk wanda ya abu na gaban kansa sai na kore shi, in ga da me zai dogara. Cikin ɓacin rai da ɗacin zuciya yaron mai hoton ya shanye hawayen da yake shirin fita masa a ido, saboda wulaƙancin ogan ya yi yawa, kuma wai a haka shi ɗan uwansa ne ma. In yana musu wani abun kamar shi yake ba su numfashi. Girgiza kai yayi kawai domin ba zai iya yin magana ba. Wucewa yana ƙara nanata abin da ya ce daga farko. Yana wucewa ya ji an dafa shi, ɗagowa ya kalli wanda ya dafa shi. Ba a yi wa wulaƙanci kuka a wannan zamanin, saboda in ba a maka haka ba, ba za ka san waye kai ba ma. Murmushi ya ƙaƙalo, ai har na saba da hakan ma, babu komai, na san wata rana sai labari. Murmushi mai maganar yayi, sosai ma kuwa, kuma labarin daga yau zai fara. Bani akawun namba ɗinka, ya faɗa yana miƙa masa wayarsa. Karɓa yana kallon sa, ya saka ya miƙa masa wayar. Amsa in ka buɗe naka reshen ba za ka iya kula da shi ba, kai ma ka ɗebi naka yaran, amma kar ka yi irin abin da yake yi, don ka ga a ƙarƙashin ka suke. Cikin kuka ya ce, zan iya kula da mutane 30 ma. Girgiza kai mai maganar yayi, sannan ya ce, na tura maka kyauta, ka yi ƙoƙarin gina rayuwarka, ka bar ƙarƙashin mara mutunci irin wancan, kuma wata rana zai shiga hanyata, ya faɗa yana barin wajen ba tare da ko damar godiya mai hoton ya sami yi ba. Duba wayar sa yayi, kasa ko ƙwaƙƙwaran numfashi yayi saboda yawan kuɗin da ya samu a mintuna 5. Girgiza kai kawai yake yana haɗiyar wani abu a da da ya tsaya masa a wuyansa.
Kuma ganin yana magana da wani yasa ya kuma zagowa. Shi ma wancan ɗin hoton ya kalla, girgiza kai yayi alamar e. Wani yaro da yake bin sa a baya ya kira ya matso. "Karɓi wannan kayan ya bar mini nan domin bai san aikinsa ba." Cikin mamaki ya ce, "Kawu, ni ne fa ban san aikina ba?" "Eh, ko ka sani ne? Dalla malam, ba ni kayana. Ka je ka ce wa yayin na kore ka, banza wawa." Cikin ɓacin ran zagin da ya masa, ba wai na korarsa ba, ya bayar da kayan ya koma gefe. "Ka bar cikin gidan nan na ce." "Kawu, yanzu mene haɗina da kai? Kalli nan, ba mutane bane suke kallo? Allah ya musu liɗibi, ga su ga gwamna, don haka ni ma kallo na nake. Na fita daga tawagar ku ai." Cikin mamaki yake kallon sa har sai da ta kai ga ya kira sunansa. "Isiya." Kallon cikin idonsa yayi. "Na'am." Nuna shi yayi. "Zan zo wajen yayan." "Sai ka zo kawu," ya faɗa yana ƙara matsawa, ya ci gaba da ɗaga kai shi ma yana kallo. Barin wajen yayi ransa a ɓace, shi wannan yaron zai yi wa rashin kunya, lallai zai ga ɓacin ransa kuma ba zai taɓa dawo da shi ba, duk da yana ɗan yayarsa. Yana ganin ya wuce ya zauna ya ciro wayarsa yana kallon sunayen waɗanda suka masa kyauta a yau. Ba maya na farkon Mansur El Mansur, sunan ya burge shi duk da sunan kawun shi ne, sai yau ma ya ƙara jin daɗin sunan. Mayar da wayar yayi aljihu. "Ni ma zan buɗe shagona daga yau, na gama maka wahala wadda baka taɓa gani, ballantana ka gode mini. Kullum ina sadaukar da kaina da abubuwan da suka shafi rayuwata wajen yi maka biyayya, amma baka gani. Don haka na gama daga yau, ni ma zan koma na kama aikina na taimaki 'yan uwana." Daga haka ya fice a gidan ya nufi gidansu. Gidan Ami Mukutar, Sajida da ke tsaye tana kumbura ce ta ce da shi, "Wai Mukutar, ina zaka je ne? Ka shigo yanzu kuma kana shirin fita. Na lura fa da kai, in dai ranar kwana na ne sai ka ƙirƙirar wa kanka fita, amma in dai ranar kwanan waccan koɗaɗɗiyar ne sai ka yi ta wani zama a gida." Ba tare da ya kalle ta ba ya ɗago kansa ya kalli agogo. "Ki kalli agogo ki yi wa kanki shari'a. Ban taɓa dawowa wajen Mansura ba a lokacin tashi na ba, sai in wani uzuri ne ya sa haka. Yanzu kuma ɗaurin auren abokin Mansur aka yi, kuma yaya ya ce bai kamata in kasa zuwa ba tunda mahaifinsa ya san da zamana." Kafin Sajida ta samu damar wata magana ya zura takalmansa ya yi waje cikin sauri. A hanya ya haɗu da Safwan wanda mamansa ta shirya cikin shadda har da babbar riga, ya sa ya saka dariya yana kama hannayensa. "Abokina, ka ce har ka shirya," ya faɗa yana jansa suka yi gaba. Sajida da ta biyo bayansa ce ta ji kamar ta zo ta ƙwace yaron a hannunsa ta wullar da shi gefe, saboda ta tsani yaron, domin shi da uwarsa ne makasudin wargaza mata farin ciki, kuma su suke cikin farin cikin. Gashi ta kasa maganin su, ita ta rasa ma ya za ta yi. Duk hanyar da ta ɗauka ta ƙi ɓalle mata, ko da ta canza shawara ma ta kasa aiwatar da abin da zuciyar tata take saƙa mata. Anya kuwa ba kanta za ta fara kaiwa wajen malamai ba a bincikar mata nata kan kafin a bincikar mata kansu? To in ba haka ba ta rasa me ya hana ta nasara akan waccan 'yar talakawa, amma dole ma fa ta nemo yadda za ta yi. Girgiza kai Mansura ta yi kawai ta koma ta zauna. Ita dai ta san auren maka miji dole ne ka yi kishi, amma irin kishin na Sajida yana bata mamaki, saboda ita ko irin ɗan ɓoyewar nan a gaban idonsa ma ba ta yi, gatso-gatso take nuna manufarta. Wayarta da sai jiya ya matsa mata ta saka layi ta ɗauka, tana kallon ta don bata san ta ina za ta fara ba, ba ta da lambar kowa na gidan ballantana ta kira. Dan jim ta tana tashi ta shiga ɗaki. Jakar hannunta tun ta gida ta ɗauko ta ciro wani ɗan memo, babu komai a jikinsa sai lambar wayar baba da BVN ɗinta wanda ba buɗe bankin ba har yanzu. Rasa ta ina za ta fara ta yi, zuciyarta ke wani irin bugawa, tana jin wani irin tsoro har cikin ranta. Wayarta ta ɗauka ta fara shigar da lambar, hannunta har wani rawa yake yi. Kasa danna kiran ta sai can ta buga shahada ta danna. Baba da yake ƙoƙarin fitowa daga ɗakin kaka ne wayar nan tashi mai mugun ƙara ta buga kuwa. Zaro ta yi daga gaban aljihunsa, ganin baƙuwar namba ya sa ya ɗaga yana sallama kamar yana magana da na ƙofar gida. "Salamu alaikum," cikin rawar murya ya ji an ce. "Baba." "Na'am," ya amsa ba tare da sanin waye ba. "Baba, ni ce." "Kewa?" ya faɗa a kan kari. "Mansura." "Mansura," ya maimaita. Wani irin duk matan da ke tsakar gidan suka yi suna juyowa, haka zalika kawu ɗan Asabe da yake ƙoƙarin shiga ɗakin kaka ya wani ja birki kamar mashin Rodi Master. "I baba, ni ce. Sannu Mansura, kuna lafiya ko?" "Lafiya ƙalau baba, ya mutanen gida?" "Ga su nan lafiya lau," ya faɗa yana nuna su. Wanda hakan ya sa Sadiya da Hauwa fashewa da dariya saboda yadda yayi yana nuna lafiyar suke. "Masha Allah baba, ya Umma da Umma da kaka?"
Kaka. Umman ki dai ta tafi gida. Umman Kabir kuma tana nan lafiya. Kakar kuma tana nan lafiya. Kai fa baba, ta faɗa a tsorace. Ni ma lafiya lau nake yar nan, kar ki wani damu. Cikin farin ciki ta ce, na ji daɗi sosai baba. Amma dan Allah baba, Bala da Isiya fa? To Bala dai bai dawo ba tun bayan ɗaurin aurenki. An ce yana Lagos. Isiya kuma ya dawo tuntuni, yanzu ma yana wajen Ashiru yana taya shi aikin bidiyo. Kin san ya iya dama. To baba, Allah ya taimaka. Amin amin. Ina mai gidan fa da abokiyar zaman taki? Suna lafiya. To a kula da duniya, a yi ta haƙuri, komai ya yi tsanani maganinsa Allah. Don haka kar a sa rai abin duniya, a yi godiya ga dukkan abin da aka samu, saboda shi ne zai nuna wa mai gida matata ta gari ce, ba wai a dinga rainuwa ba. Ita tana jawo koma baya a wajen miji. Kasa magana ta sai da ƙyar ta ce, to na gode baba. Na ajiye lambar taki ce? Cikin zumuɗi ta ce, eh tawa ce, don Allah baba kana kira na. Zan kira ki kuwa. To baba, sai an jima. Allah ya kai mu. Kashewa yayi, zai ɗaga ƙafarsa ya bar wajen, ya lura da yadda kowa yake kallonsa. Watsar da kallon ya fita waje, domin wani abokinsa ne ya samo musu aiki kuma ya ce za a yi samu, shi yasa zai girgije ya samo ko ya samu abin bawa iyali. Kashe wayar Mansura ta yi kawai ta fashe da kuka. Ashe dama haka ‘yanci a wurin iyaye yake, ashe dama baba zai dawo ya kula ni. Me yasa lokaci baka yi da wuri ba sai yanzu? Allah na gode maka, Allah na gode maka, take ta faɗa tana ɗaga hannayenta sama. Mai sauraro, a nan za mu dakata da karanto muku wannan littafi mai suna Masu Kuɗi.
Kowa ya taɓa ki ba za